أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجو بها من عذاب يوم القيامة وشدتها. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ramma, ina ganin suna buƙatar ka karanta musu aya, kila kana hararuta.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Ya ku uyayenmu masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a gaya muku, a tunatar da ku, kun zo wuri mai albarka, mafi tsaftataccen wuri a saman duniya shine masallaci, kuma kun zo sauraron Alƙur'anin Allah, magana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa a faɗa muku, a shaidata muku cewa wa idza quri alqur'anu, idan ana karanta Alƙur'ani, fastami'u la, to ku saurare shi. Ba a son surutu. Ke zo masallaci, ko da ba karatun Ƙur'ani aka yi ba, ba a buƙatar surutun da bai da amfani. Bale ke zo sauraron tafsiri, ana karanta Alƙur'ani, ana ta surutu. In ana karatun Alƙur'ani, idan mutum na surutu, ya yi koyi, ya ɗo wata siffa ta kahirai. Kahirai su suka dinga wa Annabi haka. Idan yana karatun Alkur'ani, sai su zo su shika surutu, suna surutu, suna magana, dan kan waɗanda aka son su ji saƙon su ji saƙon. Shine Allah ke cewa Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Kafirai ne, ɗabi'a ce ta kafirai, ana karatun Alkur'ani suna surutu. Allah ce wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku saurari alqur'anin, wannan qur'anin da annabi ya ce an saukan masa, ko annabi Muhammad a wurin su Muhammad, dan ba su yadda ba. Wannan qur'anin da Muhammad ya ce an saukan masa, kar ku saurare shi yana karatu. Me za ku yi? Walghaw fihi, ku yi ta surutu, ku yi ta shewa, ku yi ta rigima, ku daga boyi sauti don ka aji abin da ya kawaɗa. Kun ga idan ana karatun Qur'ani, siffa ce ta kafirai su kama surutu. Siffan masu imani idan ana karatun Alkur'ani, Allah na ban san ko kana ɗauko mana ita ba.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am. La rabbihim yatawakkalun. Ya yi ɗan gari. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah. Allah ya ce lalle abin sani masu imani kawai wayanda adda imani. Ina fata duk wanda a wurin gaina da imani. To ku ji abin da Allah ke cewa siffan masu imani. Alladhina idza dhukira Allah, wayanda idan an ka ambaci Allah, aka karanta ayoyin Allah, aka karanta alqur'anin Allah, aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, wajilat qulubuhum, zukatansu tsoro zai kama su, saboda magana wanda ya fi kowa ce, magana mahalicin kowa ce, magana wanda ya fi kowa ƙarfi ne, magana mai yin yadda ya so ce. Wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raunana, su razana, tsoro ya kama su. Kuma wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, idan an karanta musu ayoyi nai sai imani ya karu cikin zukatansu. Wanda ka surutu, ina batun imani karuwa ciki? Ai abin da ya kamata in ana karatun Alkur'ani mu yi shiru, mu yi tsit, irin yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke yi idan suna majalisarsa. Ana siffanta cewa da tsuntsu zai kwanta saman kan sahabi in yana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tashi ba, saboda sahabin ba zai motsa ba har yadda tsuntsun zai iya tashi, saboda natsuwa da kawaici suna sauraron magana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yi mana gaman katar, ka raba mu da shaidan. Allah ka kore shaidan yayi gaba. Da haka don Allah a daina surutu. Wasu na rakodin kuma surutun da kuka yi yana hana su saurari abin in sun je. Da yawa karatun ma nan baki saurare da kyau ba, kila wadda ta yi rakodin in ta je can ta fi samun natsuwa ta saurara tsaf. Sannan an faɗa muku kuna samu ne a abun nan a kafafen sadarwa ta wannan Sautul Huda TV. Idan ke shiga Facebook ɗinki kin rubuta Sautul Huda TV, duk karatukan da muka yi suna nan an ɗora. Ko ki shiga YouTube da ke rubuta Sautul Huda TV, duk karatukan ga zaki gansu bidiyo, ba wai audio ba. Kuma da yake mahi yawa wasu a wasu group ana sanyawa audio dai da kuma bidiyo. Allah ka yi mana gaman katar, Allah ka samu dace. Yau muna 11 ko? Kuma daidai da watan 2 ga watan nawa? Watan 4 ko? Azumi na nan na gangarawa. Allah ka sa mu gama shi lafiya. Allah ka karɓi ibadodin da muka yi. Allah duk alkhairin da a ciki Allah ka bamu. Allah duk matsalar da a ciki Allah ka koranye muna. Allah ran makana yi tuna yadda za mu tashi gila.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Tazarci.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Tayyib. Ya bayin Allah masu albarka, muna magana, Allah yau ne muna magana akan kiyama. Ita wannan kiyama mun ji Allah ya gaya mana cewa kowa zai je irin yadda Allah ya halice shi asalin harko, ba ki zuwa da komai. Kan fai wannan ba wanda zai tashi da shi, bale kuɗi, bale wani abun tarkace. Kuma rana ce da kowa bai amfanin wani, kowa kai ne ya kai nafsi nafsi. To amma abin da muke so mu gano, da ni da ke wane tanadi muka wa wannan ranar? Don Allah da za a tsare ki a ce wani tanadi ki kiyamar gobe, me ki yi mata? Ni da za a tsare ni wani tanadi na yi mata? Kun san abin ban haushi? Yadda muka kuskanci duniya, yadda muke wahala na muga mun samu duniya, da mun yi 50% ma akwai dama. Kun gane wannan ko? To ko 50% ɗin mun kasa. In na ce 50% mu raba kulawanmu ga addini rabi, rabi kuma mu ba duniya. To wani kancankal rayuwa gaba ɗaya duniya yake ɗaukewa ya ba. Mai ƙoƙari ne kila ya an kasa 90, kashi 90 ya ba duniya, kashi 10 ne aka yi ɗan kula da addini. To akwai gyara. Ita wannan kiyama sai an tai a gane akwai gyara. Ko mai alkhairi ka zama, mai aikin alkhairi da yawa, ko mai mugun aiki, kowa sai ya yi nadama ranar kiyama. Kowa sai ya yi mi? Sai ya yi nadama. Idan ke mai mugun aiki ce, za ki yi nadama cewa da ke sani baki aikata ba. Idan ke mai aikin alkhairi ce, da ke ce da ke sani rayuwarki gaba ɗaya ke ta'allaka mafi yawan ta ga haraka ta addini, irin yadda karramawa da lada da sakamako irin wanda Allah zai miki a ranar kiyama. Wannan magana ina da dalili. Alaramma Allah ke cewa la uqsimu bi yawmil
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Ya isa. Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Wannan ladin za'ida ce, wannan lamali ɗin, lamun ɗin nan, lam alif ko za'idi ne, ƙari ne an kai. Ai uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar kiyama. Ina rantsuwa da me? Ranar kiyama. Allah ya ce wala uqsimu bin nafsil lawama. Ita ma nan ladin za'ida ce. Allah ya ce ina rantsuwa da rayuwa mai yawan zargin kanta. Kowace rayuwa ce za ta yi nadama, za ta zargi kanta. In ta aikata alkhairi za ta ce ayya, da na sani mahi yawan ayyuka na duk na alkhairi ne. In kuma miyagun ayyuka ne ta ce ayya, da na sani ban yi miyagun ayyuka ba. Bahaushe ya ce kuma da na sani bayan ƙiya ce ko? Aha, Allah ka yi mana gaman katar. To wannan ƙiyamar ita ce Allah ke son ya nuna muna. Dukanmu mu gyara, Allah mai tausayi ne ga bayinsa. Idan Allah ya samu wuta bai karuwa da komai. Duk mutanen duniya da Allah zai kada su ta bai karuwa da komai. Da Allah zai ɗau duk mutanen duniya ya sa su cikin aljanna, Allah bai raguwa da komai. Amma dai saboda a jarrabe mu ga ayyukan da muka yi, wanda yi abun ƙwarai a bashi abun ƙwarai, wanda yi mugu a bashi mugu. To shine Allah ka labarta mana mu hoita tanadi na wannan ranar. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa wawudi alkitab, za a aje littafi. Wani littafi? Kitabul a'mal, littafin aiki na bayi. Littafin aiki na bayi. To wai ina littafin yake ne? Ina yake?
Yana sama ne? Eh? Yana ina ne? Kowa littafi ne na nan tare da shi yanzu. Kowa. Wasu ya ce to ba mu gane ba, ba ki gani ne, ba ki gani ne, amma yana nan tare da ke. Duk wadda a wurin ga tana da wuya ai ko? Ko akwai wadda ba ta da wuya? Akwai ta? Kowa na da wuya ko? To kun ga tsakanin nan da nan littafin kowa na nan wurin nan. Taɓa ba kiji ne, kamar memory yake, amma ba kiji ne mallama. Eh, ke ga memory ɗan kaɗan ne ai, amma ku yi ta loda mai. Eh, loda min yan Sharif, loda min e Zango, loda min su Ibiru, kina ganewa. Eh, in mai kallon yan Indiya wannan na ki ce loda min, loda min, loda min. Eh, ba a ji ne. Amma duk abin da kowa ya aikata da aka rubuta, mala'iku suka rubuta, ɗan memory ne yana nan laƙe ga wuyan kowa. Shi na Allah zai hiso a ranar kiyama. Duk aikin kina nan. Yanzu ba kina da irin muna gani a nan ai, za a iya turo miki abu ta waya ko ta Gmail ko email ko WhatsApp, sai ki je wurin masu abun nan sai ki bai, sai a hitan miki gashi a miƙo miki shi takardu. Takarda ta cikin wanga abun ba takarda ce ba. Wannan ya isa ya nuna muku cewa wannan abun a wurin Allah ba komai ba ne. Don haka wannan littafin wawudi alkitab, za a aje littafin nan, za a zo da shi bayan duk Allah ya tara kowa, za a aje muna wannan littafin. Wannan littafin alaramma in ka koma suratu Isra, Allah ya faɗi littafin inda yake. Dan na ce ga wuya ka wata ta yi mamaki, ba ni na ce ba, mai abun ya ce. Ina fatar an gane. Kuma Allah shi in ya faɗi magana tabbaci. Ina fatar an gane. Alaramma kila kana yi hanko muna. Wa kullu insani.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Za a ce mai?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah ya ce kowane mutum mun laƙa mai wani memory wanda a ɗauke da ayyukan da ya aikata tun zamani na rayuwar duniya. Yana nan laƙe, sai ku yi ta lalaba ku gani kila. Shi dai Allah mai iko ne akan komai. Yana nan laƙe. Alzamnahu, Allah ya ce mun liƙa mai ta'irahu fi unuqi, takaddu ne na aikin da yi suna nan mun laƙa ma kowane mutum, suna nan laƙe ga wuya ne. Yaushe za mu gansu? Kamar mun ce ma Allah, to yaushe za mu gansu? Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, ranar kiyama za mu fito mu kowane mutum da wannan takaddun. Kitaban ya zamo littafi, yalqahu yana haɗuwa da abu ne manshuran buɗaɗɗe. Bayan na ɗau nauki ɗona ki kun ɗona ku, kowa ya hito ya riƙa. Kun san akwai masu riƙawa nan ko? Allah kakkasa ba mu, Allah kakkasa mu ne za mu riƙa nan. Ba ku ce amin ba? Allah kakkasa muna za mu riƙa nan. Allah ka sa muna za mu riƙa nan. Kun ga littafin nan da za a bai? Akwai wanda zai riƙa nan, akwai wanda zai riƙa nan, akwai wanda ma sai an huda nan an fito ta baya sai a miƙa mishi. Alaramma, wa amma man utiya.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Allah ya sa muna. Allah ya ce duk wanda aka bashi littafi ne ta hannun dama, kuma ba wai zaɓi zaki ba, haka zaki ba ki kamo ki kamo ki ce ban sa hannun hagu. Kun san littafin Bayan an fishe su haka Allah zai watsa su fil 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 fil, ba ke ka zaɓi ba. Dama hannun bayi suna na haka. Takaddat ita za ta taho da kanta ta kowa, ta san inda an ce ta tsaya, sai ta zo ta liƙe hannun dama ɗai. In koke da Allah babu shiri, kun yi baran-baran ke da Allah, sai ta zo ta liƙe hannun hagu. Ya ya kai zai ta nuna ma 'yan uwa matsuwa ya kai bai te gida gwada ma baba ne da umma ba. Baba ni ne ta ɗaya, tana munna, amma in ta ruhe aji sai an ce shin ke ina rufe shi ɗinki? Wallahi baba mallamin ne ya ce amana ta. Wani mallami ya ce amana ke logo aji sai ne. Wata kuma in takarda ta tun can in bata yi mata daɗi ba ta kai yagewa, sai ta ce ai ni matsala an ka samu. Eh, matsala an ka samu kam, dan baki mi ba, baki abin ƙwarai ba. To bayan kowa ya riƙe wannan littafin, Allah zai ce iqra kitabaka, ni in karanta. Allah zai ce karanta littafinka, ke ki karanta naki, ku ko tara, kowa ya karanta nashi. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka isa yau kawa kanka hukunci, kawa kanka hisabi ga ayyukan da ka aikata, wayanda ka karanta, abin da ka gani cikin littafinka, ya isa kawa kanka hukunci. Shin aljanna ya kamata ka je ko wuta ya kamata ka je? Sai Allah ya ce mani da duk wanda ya shiryu nan duniya, dan ba a shirya lahira, ko ana shirya? Eh, kun san akwai tatsuniya, dan babu abin da tatsuniya irin sai an te kiyama wai ka ce a dawo da kai lahira, a dawo da kai duniya. Ai ba a dawowa. Allah ce mani da duk wanda ya shiryu nan duniya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to ya shiryu dan kan shi ne kawai. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, kuma duk wanda ya bace ya bi son rayuwa tai, ya bi abin da yake so, wato duk mutumin da ka bin son rayuwa tai sai ya halaka, sai ya samu kai ne jahannama, sai ya samu kai ne jahannama. Saboda me? Inna nafsa.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Imratul Aziz lokacin da take ƙoƙarin nuna kasawarta sanda ta nemi Yusuf alaihi salam, take cewa wa ma ubarri'u nafsi, ban iya tsalkake rayuwata. Sai Allah ya faɗa mana ce innan nafsa, ita rayuwa, la'ammaratun bisu, mai yawan umarnin mutunci da aikata mugun abu, illa ma rahima rabbi, sai wanda ubangiji ya bashi kariya. Allah ka ba mu kariya. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha. Allah ce wala taziru waziratun wuzra ukra, laihin wani bai shaho wani, amma kiyama, amma nan duniya laihin wani yana shaho wani. Ina fata kuna ganewa. Amma kiyama kowa nashi kaya ya ka ɗauka, ba su shahuwan na wani. Amma nan duniya laihin wani yana shahuwar wani. Shi yasa ki bar zama da masu laifi, dan tana shahuwarki, baki ji baki gani ba, ki kwan police station. Allah ke san ko sun gano sai sun kuntata ma. Sai an kuntata ma, a zauna a taima wasu irin serious question haka. To ya an kai kaza, kai ya an kai kaza kaza kaza, fa a kaza kaza, a tai a dawo, sanda ya kai ka samu aka san abin da kake bai. Wala taziru waziratun wuzra ukhra. Allah ce wa ma kunna mu'adhibina, ba mu kasance muna wa bayi azaba ba, hatta na ba'asa rasula, sai mun aiko musu manzo. Da Allah bai aiko mana manzo bai bar mu haka, Allah ba zai mana azaba ba. Amma yanzu an kare da kowa, gidan kowa akwai Qur'ani, kuma aiko mana manzo. Wato in ma akwai lokacin da aka yi da sako, to wanga lokacin ne. Ko baki tai ko ina ba, a kafafen watsa laburra, kina gidanki sai ki kunna waya ko rediyo ko ki kunna TV. Akwai wayanda bayan program na addini babu abin da suka yi, irin Manara TV, irin Sunna TV, irin su ga sunan ba su da adadi. Kai ta kallo, kina kwance ɗakin ki an kare da ke, ba ki ce ma Allah ranar kiyama ni ban ga manzo ba, sai da Allah ya ce khuzuhu fagulluhu, kawai a kama a ɗaure a tura jahannama. Allah kada ka samu ne. Dan haka wawuti alkitab, za a aje wannan littafi, fataral mujrimuna, haka ne yaran ma mujrimina ko Fataral mujrimina, shi an maf'ulun bihi kenan, mansubin, jama muzakkar salim ne kenan. Na'am. Fataral mujrimina, zaka ga masu laifi, masu laifi, mushfiquna mimma fihi, suna complain, mushfiqina mimma fihi, suna complain ga abin da a cikin wannan littafi. Kun san complain da suka yi? Ba wai babu an samu su abin da ba su yi ba, a'a, su suna zaton manya-manyan laihuka ɗaya a cikin littafin, ba sa yan ƙanani ba. Ke harari wanci, tana zaton ba a sa ba. Ke mata tsaki, kina tunanin ba a sa ba. Eh, ke mata kallon uku saura kwata, ba ta yi miki komi ba, kina tunanin ba a sa ba, ashe an sa. Shi ko littafin ya riga da ke yi an rubuta kuma ya tsare. La yumha wa la yubaddal, ba a gogewa kuma ba a canzawa. Shi na wani wuri Allah ke ce mana duk abin da bayi ka aikatawa Allah ya tsare shi, ya kiyaye, amma su sun mance da laifukan da suka aikata. Yanzu nan bari in tambaye ku, yanzu shekarar musulunci ta yi kusa karewa ko? Wani wata za ta kare? Watan nawa muke yanzu? To saura wata nawa? Uku. Saura wata uku. To mu cire wata uku da basu taho ba. Don Allah cikin kuwa ka iya tuna duk abin da ta aikata tun wancan harkon Zulhijja din ta huwa yau? Wa ka iya tuna duk abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri? Akwai wanda ake tunowa, akwai wanda aka mancewa. To Allah ya ce bayi sun mance wasu ayyuka da suka aikata, amma mu mun kiyaye su, mun tsare. Ahsahu Allahu ala mutuban dufa.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Allah ya ce yau mai ba'asuhum Allahu jami'an, ranar da Allah zai tara bayi gaba ɗaya, zai tayar da su daga cikin kaburburra. Fayunabbi'uhum, bayan an tayar da su sai Allah ya ba su labari, Allah ya labarta musu bima amilu, ga duk abin da suka aikata zaman su na rayuwar duniya. Allah ya ce ahsahu Allah, Allah ya kiyaye, ya ƙididdige abin da suka aikata, amma su bayi wa nasuhu, sun manta. Wani aikin ma sai ke mamaki yaushe ke yi shi. Wallahu ala kulli shay'in, shi Allah akan komai yana halarce, ya san da shi, ya san da shi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, suna complain, suna kawo kuka abinda a cikin wannan littafin. Waya quluna ya wailatana, suna cewa kai can mu, bane ya ci mu, ma li hadal kitab, wannan littafi wani iri ne, wani iri littafi ne wannan? La yugadiru sagiratan, bai bari laifi dan kaɗan, dan ƙaramin laifi bai bari, wala kabiratan, bale babba, illa ahsaha, face ya kiyaye wannan abin, komi bai bari, bane ya ci mu, ma halaka. Allah ya ce wa wajadu ma amilu, Allah ya ce za su samu kowa, kowane bawa zai samu abin da ya aikata hadiran, yana halarce, duk abin da mutum ya aikata zai ga abin shi. Wala ya zulimu rabbuka, kuma ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Kun san magana zalunci da ake yi? Allah dan kina laihi, hasali ma Allah ya yi tausaya ma masu laihi wurin rubuta zunubi bisa ga masu aikata lada. Ina fata kun gane. To dan ke laihi, kina mai laihi, Allah bai cewa mai laihi ce a ƙara mata. A'a, gwargwadon abin da ke aikata na laihin nan shi za a barin ki, ba a ƙara miki. Kai kuma mai aikata alkhairi ba a rage maka. A ce ayyukan ka na alkhairi sun yawa, bari a rage ma, ba a ragewa. Shine wala yazlimu rabbuka ahada. Alma'asi la yazidu ala asamihi, mai laifi ba a ƙara mai akan laifi ne.
Almuhsin wala yunqusu min ihsanihi, mai kyautatawa ba za a rage masa akan kyautatawarsa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ramma, in ka koma Ali Imrana, muna da aya da ta yi kama da irin wannan. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce ya ku ummahat, ya ku uwayenmu masu albarka, a tunatar da ku yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rayuwa za ta samu ma amilat, abinda ta aikata, muhdara, gashi an zo mata da shi gabanta, gashi a hannunta, a hannunta an zo mata, gashi duk abin da ta aikata an zo da shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, na alkhairi, muhdaran, gashi an zo mata da shi. Kina karantawa rana kaza na taho tafsiri, tun sanda an fara tafsirin watan Ramadan kullum sai na taho, sai ki karanta. In na koma gida in yi karatun Qur'ani, in na gama akwai salati, akwai tasbihi, akwai qiyamul laili, akwai tilawa Qur'ani, akwai wa uwa ta da'a. Ayyukanki na alkhairi gaba ɗaya zaki dinga ma amilat min khairi muhdara. Kina da karanta a daɗi. Allah ka samu ji daɗi haka. Allah ka samu yan laihukan mu ba su da yawa, aikin mu na alkhairi yahi yawa ya Allah. Wa ma amilat min su, kuma za kowace rayuwa za ta haɗu da abin da ta aikata na mugun abu. Shi kan mugun abu, kowace rayuwa za ta yi gurin, tawaddu, za ta yi guri, za ta so lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, da tsakaninta da wannan laifin akwai wani distance mai yawa, kama a ce tsakaninta da laihin da ta yi yayi nisan gabas da yamma. Yanzu ƙoƙari ta kai son ta kai tabarranta da aikin da ta aikata, kuma lokaci ya ƙure, lokaci ya me ya ƙure. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah ya sake kiran ku ya bayin Allah, ya ku ummahat, ya ku ummahat. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah wa yana tsoratar da ku kai shi fa. Allah wa ya iya azaba fa. Allah yana da tausayi, amma wallahi yayi kowa iya azaba in ka saba mai. Yayi kowa tausayi, yayi kowa rahama, yayi kowa jin kai, amma wallahi yayi kowa iya azaba. In Allah ya kama ki kina laifi, ya kama mai laifi ya ɗaurai, ba mai mai irin wannan ɗaurin. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun. Allah ya sake cewa shi kuma Allah mai tausayi ne, mai rahama ce ga bayi da suka yi masa da'a. Allah ramma, in ban manta ba, ko suratu Anbiya ce Allah yake yana cewa wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Har yanzu Allah yana son ya nuna muna matsala, nauyi, haɗarin ranar kiyama da muka ɗauka ba komai ba. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Allah ya ce za mu aje sikeli na adalci. Na me? Na adalci, ba a zalunci. Dan ba a son ki ba za a zalunce ki ba, dan ana son ki ba za a yi miki zalunci ba ko a ƙara miki. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama. Allah ya ce lamun dinan litalil, ranar kiyama dan ayi adalci. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun, ba za a zalunci kowace rayuwa da komai ba, ba za a zalunce ta ba. Ke laihi 10, Ba za a sa miki 11 ba, ba za a sa miki 10 da rabi ba, ba za a sa miki 10 da kwata ba, kai kwara azara ba za a ƙara miki ba. Ke yi aikin lada, lada ki ta kai tiriliyan guda, Allah bai cewa ta yawa a rage, a'a, duk zuba miki a biki za yi. Wa nada'ul mawadin al-qista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce wa in kana mithqala habbatin, in ya kasance kamar ƙwayar komanya. Mun san komanya? Komanya mun san ta? Mun san bubburwa? Bubburwa sai mu ƙauyawa ko? To ya kamata in na yi muku da misalin na dawa, ƙwayar dawa ta hita girma. In na yi muku ta shinkawa, ta shinkawa ta hita girma, bale ta masara. Ta bubburwa ƙarama ce, wani haki ne da ake ba dabbobi. Horin kai ya kai na yana da 'yan ɗiya ƙanani ƙwarai. To Allah ya ce ko irin haka nan na Allah ba zai zalunci kowa ba. Misali dai ko ƙwara azarra ce Allah ba zai zalunci kowa ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, Allah ya ce ataina biha. In laifi ne ki aikata gwargwadon ƙwara azarra ko wannan ƙwayar ko manya bubburwa, ko aikin alkhairi gwargwadon wannan ko manya din ƙwara bubburwa ko ƙwara azarra, ataina biha. Allah ya ce wallahi sai mun zo miki da ita, sai mun zo mu bawa da ita. Wa kafa bina, Allah ya ce kuma ya isa gare mu mu zamo mu hasibi na masu binciken ayyukan bayi da suka yi. Mun isa mu binciki bayi ayyukan da suka aikata, kuma ba mu zalunce shi ba, kuma duk abin da suka aikata ba wanda muka manta. Inna Allaha la yazlimu mithqala zarratin wa in taku hasanatan na menene Allah ma ai kana tuna za?
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Nan ma Allah ya ce a gaya muku ranar kiyaman nan inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Ya ƙara fitowa ya ce ranar nan ta kiyama fa Ubangiji ba zai zalunci kowa ba, kowace rayuwa, ko da gwargwadon ƙwara a zarra ne. Wa in taku hasanatan, idan mutum ya zo da aikin alkhairi, yuda'afuha, za a lunka masa, wa yu'ti min ladunhu, sai mu bashi daga gare mu in ci Allah, ajaran, ko daga wannan aikin na alkhairi da ya mu lunka mai ajaran azima, lada babba, hiyal janna. Allah ka samu aljanna. Ya bayin Allah, mu ji tsoron wannan yini, duk abin da muka aikata za mu girba kuma za mu gani. Alaran mu dawo ya gidagga sai mu ruhe da ita, kila kasu canye muna. Dawo ya gida wadda kowa ya iya, suratu zilzila. In ka ga dama faro farko, in ka ga dama kawo mai ayoyin da nika buƙata.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah subhanahu wa ta'ala ke ƙara ba mu bayani haɗarin wannan ranar. Kake da manin akwai laifin da ba za a zo miki da shi ba, ko kakki zaci akwai alkhairin da ke aikata wanda Allah ba zai zo miki da shi ba. A'a, da laifi da aikin alkhairi ko mi karanci ne, ko da ko iyaka te kwara azzarra, sai Allah ya zo da shi. Allah ya ce faman ya amal mithqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki gwargwadon kwara azzarra, gwargwadon azzarra na alkhairi, zai ga abi ne ranar kiyama.
Ya bayin Allah, ummahat, ku yawaita ayyukan alkhairi, kakku daina aikin alkhairi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kakki daina aikin alkhairi, ko da miya za ki dafa ki sa ruwa da yawa ki dan makociyarki, miya ɗaya ta babu komai ki dafa za ki sha, sai ki sa yan ruwa da yawa yanki, sai ki ɗiba cikin kula ko ɗan kwano ki ce a kai ma wance ta sha, ki ma sai a baki lada. Yau ya muke za ki soya kwai ki yi farfesu, makociyarki na ji, ku lahe ku can ƙyale su. To abin da kuka yi sadaka shine naku, wanda kuka ci kuma za ku je ku tuce shikenan. Faman ya amal mithqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alkhairi komi karanci ne, ko da gwargwadon azzarra ne, khairan na alkhairi yara. Wa man ya amal mithqala zarratin, duk wanda ya aikata aiki gwargwadon azzarra, sharran na sharri, mugun abu wanda ba na ƙwarai ba, wanda Allah bai so, ya rahu zai ga abi ne ranar kiyama. Wai kun san ranar kiyama? Allah kakka tona mana asiri Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wai kun san kirarin da Allah ya mata? Allah rama. Allah ya ce mata ranar tona asirai ce fa. Ina ne?
يوم تبلى السرائر.
Ya ce ranar tona asirai ce. Tone-tone ne za a yi ranar kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Wato sai wanda ka gani aljanna kawai. Allah ya ce wannan ranar da nake cewa ku tsorace ni akan ta, ku yi aikin ƙwarai, ku nisanci miyagun ayyuka, to rana ce ta tonan asirrai. Kun ji bai ce sirru ba, sai ce sara'ir, jam'i na asirrai. Ya ce rana ce ta tonan asirrai. Yana yiwa akwai laihin da kika ta yi tun tashin ki har Allah ya ɗauki rayuwarki, Allah bai bari kowa ya san shi ba. Amma ranar kiyama in Allah ya ga dama yana yahi miki, kuma ya hana kowa ya sani. In bai ga dama ba, gaban duniya sai an tona miki asiri komai. Ɗai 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 za a yi, ɗai ɗai ɗai. Da hadisi ya tabbata akwai bayan da Allah zai karamta, zai mutunta su, zai tuha musu asiri. Allah ka sa muna ciki. Bayan sun tsayu gaban Allah, ke san zaki magana da Allah fa, duk wanda a wurin ga sai ta yi magana da Allah babu tahinta. Sai Allah ya ce jimmalo, ki ce na'am ya rabbi. Kowa nan wurin ga sai ya magana da Allah babu kayanta. Eh, ke ga ke iya larabci ko? Eh, zaki larabci lahiya lau, ke da Allah za ku yi magana. Amma ba ki gani ne, ba a gani ne sai an shiga aljanna. Amma za ki ji sauti kamar yadda Musa ya magana. Ya ce tun ba ki ce na'am. Tun ba ke san ke yi kaza duniya, ta ce wallahi na yi Allah. Wayo ni Allah, ke yi kaza na yi wallahi Allah. Ke yi kaza na yi, ke yi kaza na yi, ke yi kaza, kina kaza. Ke san kina zuwa hotel kina kaza, kina zuwa kina lesbian maɗigo, ana zina da ke, kina swata. Ke sa an taho tafsiri masallaci Sultan Ibrahim da su ki ɗauke takalmin mutane. Allah ta ce wallahi Allah na sani. Ke ce ke san na tuwa miki asiri ban bari an ka gano ba? Ta ce eh. Ya ce to yadda na tuha miki asiri duniya ban bari kowa sani ba, yau ma na tuha miki shi, wuce. Allah ka sa a yi mai haka nan. Awa alaramma, Allah sa a yi muku haka nan. Awa prof me kyamara a yi mai. Allah duk wanda a wurin ga da waje, Allah ka sa kai mana haka Allah. Yawma tubulas sara'ir, ranar tonon asirai. Ma li hadha alkitab la yagadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah da mu tai gaba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Afatattakhizunahu
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Bi'isa.
بئس للظالمين بدلا.
Ya yi alaramma. Nan kuma Allah zai kawo mana wata kissa, kissar shaidan da Annabi Adam alaihi salam. Mun san Annabi Adam, Allah ya halicce shi da me? Eh, laka yumbu aka hada ta duniya, kowace sai da aka ɗobo, aka ɗobo baka, aka ɗobo ja, aka ɗauko wankan darza, aka ɗauko wankan tarwaɗa, aka ɗauko, aka ɗauko, kowace sai da aka ɗauko kala. Shi yasa na in ki kalle mu, duk kalolinmu daban-daban. Shi a hikimar da Allah yi, kalolinmu daban-daban. Za ki ga wata bakata kamar ni wulin, za ki ga wata baƙin ma mai kyau, wata baƙin ko sai dai ki ce masha Allah. Eh, za ki ga wata ba bakata ba, ba farata ba. Za ki ga wata jata jajir, za ki ga wata ba ja jan yalo ya koma yalo yalo. Ga dai kalolinmu nan daban-daban. Haka Allah yake son ya gamu. To Annabi Adam, Iblis yana gabanai, gaban Iblisu aka halicci Annabi Adam gabanai. Kuma da aka halicce shi, kamar butun bitumi ne aka yi da laka haka, an yi shi siffan mutum, komi an yi, amma Allah bai hura masa rai ba. Masu ba da tarihi suke cewa in ta inganta, dan akwai Isra'iliyat, har ya zan shedan yana shiga ta dubura ta hita ta baki, saboda wurin kwararo yake, babu wani abu. To bayan suna cewa ya shekara 40 a haka, sai Allah ya hura mai rai. Ya hura mawa rai? Annabi Adam. Da aka hura mai rai, sai Allah ce to baka iya zama kai ɗaya rayuwarka ta aljanna. Cikin aljanna ne fa. Kai, ku ce Allahu akbar. Allah ya muku daraja. Wai kun san wani abu? Ku a aljanna fa, ku ne aljanna fa. Allah, ku ne aljannat. Duk abin da aka fara ambata mai na burgewa, mata ne Allah zai ambata a cikin aljanna. Yanzu da akwai bukata a ce ana rayuwa babu ku, wanda a cikin aljanna miruwa ne da mace? Wallahi babu. To amma ba a iya rayuwa sai da ku. Ƙwace yana rayuwa babu ku, ƙarya ya kai. Ku ce mai ƙarya ce, ya ce ni wallahi da mace da babu ta duk ɗai. Ƙarya ka kai, wallahi ƙarya ka kai. Ina kai kana gane mace tana da amfani sai ta haihi ɗa bakwai. Wata rana ta ce to mu da Allah ɗan tsaya, zan je in gaida gwaggota, yaran ga kaɗan riƙe su kuma ka yi musu abinci. E, wanda ya tutu ka wanke, ka wanke ɗan wandunan suka yi komi. Na rance da Allah kwana guda za ta yi ko biyu, jin haka kamar ta shekara guda. Ka kira ta, wai ke Bintalo, ni na kika ni billahi lazi na gaji, yaran ga sun daman wallahi na ba. Amma duk bayan wa gaɗawai ne da ta kai, ta dafa ma abinci, wata ta yi ma wanki, ta yi ma guga, ta share ma gida, ta gyara ma ɗakinka, ta wanke ma yocenka, ta kai ma ruwa ka yi wanka, in ka dawo ta gaishe ka, ta tarbe ka, ta yi ma komi, har da ruwan sha ɗobo ma. Wai haka buɗe baki ka ce wai da mace da babu mace. Ai da jin wagga magana ka san jahili ne. Da da mace da babu mace duk ɗaya ne, da wallahi aljanna ba buƙata a kawo mace. Sai Allah ya halitta masa na Hawwa'u a jikinsa. Da Annabi Adam ya tashi, gashi ya zan mutum. Dama Allah ya faɗa mana cewa ya halicci Annabi Adam, wala qad khalaqnal insana min sulalatin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Ya isa, shine Annabi Adam. Allah ce hakika mun halicci mutum da laka wadda muka kwaba ta cima. Ba ku iya ganewa sai wanda suka yi zama ƙauye. Da mun za mu gina, ana kwaba laka, sai a bata sai ta sati guda ana zuba mata ruwa.
Har ta fara wari, a taho a take ta yi taushi, sannan a to a kama gina. To da irin haka Allah ya ce mun halicci mutum. To shi ko shedan, kun san abin da sa aka halicce shi? Su wasu malamai suna cewa shedan wai yana cikin mala'ika, amma ba cikin mala'ika, amma kuma yana cikin wata kabila da aka ce ma huwa min hayyil jinni, yana cikin wata kabila ta aljannu, kuma lokacin yana tare da mala'iku. Kuma ma malamai suna cewa duk mala'ikun da a can, shedan ya hi su kiza kiza a wancan lokacin. Kamin ya zan shedan, da ba shedan bane. An gane ko? Da wasu malamai na cewa suna ne Harith, Haris in ya inganta. To shi yana cikin masu kula da wasu al'amura a can sama tare da mala'iku. Kuma malamai suka ce huwa a'lamul mala'ika, ya hi malamai duk mala'ikun da a sama ya hi su ilimi. Kun san da kuɗi da ilimi da mulki suna sa girman kai, suna sa girman kai. Suna minti 10 amma dai sun yi sauri. Suna sa girman kai. To aka ce ya ma yi sauran mala'iku ilimi. Sai ga wanda ya ga an halitta da laka, da Allah ya halitta shi ta da shi, sai ya tara mala'iku gaba ɗai. Shi ne Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Allah ya ce ku duka ku gaida annabi Adam, ku gaisai gaisuwa ta mutuntawa ta karrama, ku yi sajada. Shi na wani wuri can bakara malam, Allah ya ce duk sun yi sai dai shi kan mu dawo nan.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna yayin da muka ce ma mala'iku isjudu li adama, ku duka kuwa annabi Adam sajada, fasajadu. Kun san su mala'iku ba su saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna la yasbiqunahu bil qawli. Kun yi shiru. La yasbiqunahu bil qawli. To bari a kai ma dan gida. La yasbiqunahu bil qawli.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To kun ji ya faɗa muku, mala'iku ba su gabata Allah da wani abu, duk abin da Allah ce shi suke aikatawa. Da Allah ce su yi sajada, sai suka yi sajada gaba ɗaya gaisuwa ga annabi Adam alaihi salam. Sai shedan ya ce ina kai, haba Allah, ni wanga da ka halitta da laka, ni darajata da matsayina ka ce in duka in gaida wanga? Ce wallahi oh Allah. Shi da Allah suna musanyen magana fa. Kai, shedan ya kai shedan, ya ce ina. Wani wuri ma sai ce ana khairun minhu. Ana ma
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
da bai yi sajada ba Allah sai ya tambayi Allah ran mace ko ayan nan, qala ya iblisu malaka.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
To duk wanda ka kawo ba guda ta ba mutai dai.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من نار وخلقته من طين.
Allah ran ma'aikata ko
قال أنا خير منه خلقتني من طين.
min narin
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
ka kawo ta. Sai Allah, kun san Allah shi in kai shigantaka ba wushi kai da kai ba ta gwam. Shi Allah kallon kai kai ba komi ba. Ba wani abu hake wai wanda kaka wahal da shi ba ga abu, a'a kawai bai kama isa ka damar da Allah ba. To in ka kai haka fusa ta Allah, to ƙarya ka ta ƙare, ƙarya ta ƙare.
Sai Allah tambayi Iblis ya ce kai tsinannen albarka, shine kalmar Iblis wanda aka ɗebe kalmar al-Iblis wanda aka cire ma albarka a rayuwa. Sai Allah ce ya kai ɗe babban albarka, ma mana aka an tasjuda id amartuk, me yasa baka yi sajada ba sanda nace ayi? Na ce ku duka, kowa ya duka a gaida Annabi Adam, kai me yasa baka yi ba? Sai buɗe baki ya ce kai Allah, ana khairun minhu, wanga wana hishi mi shigo girman kai. To shi Allah hinda aka fara saba ma Allah da shi duniya, sai a ga wani yana ganin shi in ba shi ba wani bai cancanta hizan wani abu ba. Ya wani zai zama kaza ba ni ba? La haula wala quwwata illa billah. Allah ne ka rabawa, ba wani abu ne. Sai ce ana khairun minhu, ni na hishi. Sai Allah ce ka hishi? Yace na ko hishi. Yace to misa ka hishi? Yace ah Allah kai da ka halice ni, khalaqatani min narin, ni ho da belan wuta, ina wuta in ta tashi sama wannan harshen wuta ɗin nan da shi Allah ya halice shi. Yace a wuta fa akwai bala'i ciki ai, kun san wuta zahi gare ta. Yace ni da ka halitta da wuta wannan harshen wutar, shi kuma wanga da kace in wa sajada khalaqatahu min dinin, da laka ka halice shi, zaka hada wuta da laka? Haba Allah, ni yanzu ni da ka halitta da wuta kace wai in duka in gaida wanga da ka halitta da laka, kai na ho ho. Yace ba kai, yace wallahi ban yi ba kai, yace ban yi na. Sai ce kai bari in faɗa ma, ko wanga abu ɗaya da kai min wallahi duk wanda bi shi sai na halaka su. Ina faɗa maka Allah, ba da ka tsine mai albarka ba, ka fifita shi a kaina. Kai wani sai da ya kai yana faɗa ma Allah haka yana cewa qala ara'aitaka hadha allazi karramta alayya.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kai ku ji Iblisu wai yana musanyen magana da Allah. Allah ga halice shi fa, kuma Allah na ga dama, yana da dama nan ya ɗauke rayuwar shi, yana da dama ya rufe bakinsa nan bai magana. Sai kalli Allah sai da ce qala ara'aitaka, yace Allah ka gane ka dinga, ka gane ka Allah, ka gane ka Allah, hadha allazi karamta alayya. Sai ya nuna Annabi Adam yace ka gane ka Allah wanga da ka fifita a kaina. He, wargi ya ɓaci, bawa yana musanyen magana da Allah a haka. Qala ara'aitaka hadha allazi karamta alayya. Shi yasa in ma za ki lalace ki lalace, an yi na kware sun wuce, lalatattun wai nika magana an yi su. Ke naki ba ko iskanci bane, shigantaka ce kawai. To a zama na kirki. Ara'aitaka qala ara'aitaka hadha alladhi karamta alayya, yace la in akhartani, yace kai bari Allah ya faɗa maka, ashe ya san Allah na ya kashe shi. Yace wallahi in ka jinkirta min baka ɗora rayuwata ba, la ahatani kanna zuriyatahu, yace wallahi duk zuriya ta yi duk abin da zai aihuwa wallahi sai na halaka su, sai na ɗauge su daga hanyar da kaka so in aza su wadda baka so, duk sai na mai sai su yan jahannama. Sai ya ce illa qalilan, sai dai yan kaɗan, akwai wanda shaidan duciya ta bai iya taɓa su wallahi bai yawa. Sai ya ce a'a shaidan yau ni za ka faɗa ma haka haka kace. Sai Allah ya ce mai to yanzu dai aljanna ga tauta ba takata bai ce takata lallai. Sai Allah ya ce to kai ta. Qala fahbit minha.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Sai Allah ya ce mai to yanzu dai aljanna tauta ba takata ba. Yace na yadda takata. Yace to hitan min cikin aljanna, hitan min cikin aljanna ta. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai yiwa kai girman kai cikin aljanna ta ni da abita kuma in ce ai ka ki, haba bai yiwa. Fa kharuj, ka fita ciki, Innaka minas sagirin, kana cikin walakantattu, kaskantattu. Na walakantar da kai, na kaskantar da kai. Bai wai nadama ba, wallahi bai nadama ba. An ce saura minti 2, amma dai Allah ba mu na ayi mujmi yace fakaruj minha fa innaka
قال فاخرج منها، قال فاخرج منها.
Innaka minas sagirin.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
قال فإنك من
قال إنك من المنظرين.
Zuwa yaushe?
إلى يوم الوقت المعلوم.
Sai da shi Allah ya ce mai kai kana cikin kaskantattu, walakantattu. Kala ko rabbi ko kala wani adabi akwai inda adda rabbi wani ne cikin su. Kala anzurni ila yawmi yub'athun. Sai ce to ni yanzu ka san abin da nika so da kai? Allah ya ce a'a, ina neman alhorma. Kai ji kuma wai alhorma Allah yake nema, alhorma Allah yake nema. Kala anzurni ila yawmi yub'athun. Yace da Allah, ya Allah, ina neman alhormaka, ka jinkirta min, kakka kashe ni, kakka ɗora rayuwata sai ran da an ka busa kaho, kaga aikin da zan yi duk sai na halaka su, sai na mashe su yan wuta, yan jahannama. A'a, Allah akwai hankuri. Don Allah in kita a'a, ai tun wannan kika ce mai mutu kai sai ya mutu ko? Sai Allah ya ce mai innaka minal munzirin. Yace mun baka dama, za mu jinkirta maka, ba za mu ɗora rayuwarka kusa ba har yaushe, amma ba za ka kai kiyama daddadda ba, ila yaumin waqatin, zuwa wani lokaci sananne mu da muka sanya, amma za mu jinkirta maka. Ku diba tun halitta annabi Adam, kame annabi Adam ya taho shedan na nan har yanzu yana nan, kuma lokacin mutuwa ta Allah bai ba, sai ya bari duk waɗanda zai halakawa ya halaka. To za mu je da za a kwashe gobe in Allah ya kaddara muna lafiya lau. Dan haka ya bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu cire girman kai a cikin zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda adda girman kai cikin zuciya ta, ko da misalin kwara a zarra ne, ba zai shiga aljanna ba. Kuma me girman kai? Me aka ce ma girman kai? Annabi ya fassara mana abin da a girman kai: kibarul haq, kin gaskiya, wa gamdun nas, da walakantar da mutane, ganin mutane ba kowa bane. Ya kila hajiya kike, mijin kina da kuɗi, ko ɗiyan kina da kuɗi, ko matar gwamna kike, ko ɗanki gwamna, ko ɗiyar matar kwamishina kike, komi sai ki ta ganin kowa ba kowa ba. Eh, in an faɗa miki gaskiya ma sai ki ce ke isa ki faɗa min gaskiya? Ni kika faɗa ma gaskiya ni? To wa ke da ba faɗa miki gaskiya hala? Babu wanda ba faɗa ma gaskiya. Idan Allah zai kira annabi ya faɗa mai ya ce kaza, dunnan mun yi ittifaka babu wanda ya kai imanin annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma shi ma Allah ne mai wa'azi, amma zai ga dace ni ke isa ke min wa'azi, ta ko isa. Allah ka aza mu ga abin da daidai. Allah ka aza mu ga abin da daidai. Allah ka aza mu ga abin da daidai. Allah ka cire mu na girman kai a cikin zukatanmu. Fasubhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.